To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huɗuba na yau wanda za mu yi addu'a huwal ibada. Addu'a shine ibada. So don haka, ce alhamdulillahi allazi amara ibadihi almu'minina bi halisi du'a. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya ce mana mu tsaya mu yi ta addu'a. Wa wa'ada alaihi fadlan minhul ijaba, kuma aka sa mana akwai falala, akwai daraja mai yawa a addu'a. So in kai addu'a kana da lada mai yawa. So don haka me za mu yi? Sai mu tsaya da addu'a. In kai addu'anka nan ba zamaninka ba, har bayan zamaninka ana moransa. To shine ake so a tsaya da addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, "Laisa shay'un akramu ala Allah subhanahu wa ta'ala min addu'a." Ya ce babu wani abu babba wajen Allah maɗaukakin sarki irin addu'a. Shine Allah mai yin komai. Ya ce mana kuwa ba abu babba irinsa, mu roƙe shi zai ba mu. So don haka me za mu yi? Sai mu tsaya da addu'a. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana, "Addu'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil." Addu'a tana amfanin abun da ya faru da abun da bai faru ba. Kaga dalilin addu'o'i, kaga alherai masu yawa, ni'imomi masu yawa sai kaga ya zo. In ma akwai masifan da zai zo aka tsaya da addu'a, sai kaga abun ya tsaya. In ma ya faru masifan, sai kaga an tsaya da addu'a, sai Allah ya kawo mana ƙarshen sa. So in aka tsaya da addu'a kuma ni'imomi da za su zo sai Allah ya sani ƙarƙashin sa. So Allah ne mai bayarwa, ya ce kuma mu roƙe shi zai ba mu. Allah da kansa ya ce, "Ud'uni astajib lakum," mu roƙe shi zai ba mu. Ya ce, "Wala tab'udanna min addu'a gafla." Kada ka sa gafla addu'a, shine kana tunani in ka roƙi Allah zai baka ko ba zai baka ba. Ba shine mai bayarwa ba? So don haka babba mu yi, mu roƙi Allah. Kuma in mutum zai yi, kada yi abun da bai kamata ba, ya ce wai shi yana son kaza amma zai yi kaza. Allah da kansa ya ce bana, "Inna Allaha lam yaj'al shifa ummati fi ma harrama alaihi," bai sa waraka ga abun da ya haramta ba. So in abun da ya haramta kada ka yi shi. Duk abun da Allah ya ce ai ka yi, Allah da kansa ya ce, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun," ya halicce mu 'yan adam da aljani don bauta masa. So shine mu yi abun da ya dace, mu nisanci abun da ya dace. Kuma abun da nake so in tunatar da mu 'yan uwa, Annabi yake faɗa mana fa, "Al-Islam ya'muru bil khairi wa makarimul akhlaq." Islam tana umurtan mutane da alheri da halayya na gari. Shine Islam. In ka ji Islam dai shine mutum ya yi abun da ya kamata, ya yi abun alheri da halayya na kyautatawa, a zanna lafiya, a kyautatawa juna. Ya ka zanna lafiya ba an huta ba? Kuma in aka zanna lafiya ba zamanin ku ba, ba garin ku ba, duniya ne. Dalilin wani abu zai kawo wani garin ai. Ana zaman lafiya za ka ga wa'ansu za su yi ta zuwa ko kasuwa ne ko shago a waje, za ka ga kowa yana tsalle ya zo ai. So don haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, "Wa ahibba linnasi ma tuhibbu li nafsika takun musliman." Ka so wa mutane abun da kake so wa kanka sai ka zama musulmi. Kuma Annabi ya ce mana, "La yutimmu imanu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Imanin ɗayan ku bai cika sai ka so wa ɗan uwanka abun da kake so wa kanka. To tunda dai addu'a shine maganin komai, addu'a shine komai, me za mu yi? Mu tsaya mu sa kowa addu'a. Shine muke so mu tunatar da mutane, a sa kowa addu'a. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man kana yumin billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Duk wanda ya imani da Allah da ranar tashin kiyama, ya faɗi alheri ko ya shiru. Amma sai ka ga mutum yana tsine wa ɗansa, addu'an iyaye karɓaɓɓu ne fa, ko yana tsine wa maƙwabcinsa ko wani, ko ya faɗi abun da bai kamata ba. Mutum ya ga mutum kawai sai ce, "Ha, kaza, kaza, kaza." Babu. Addu'an nan za mu yi, in duka muna son juna za mu haɗu mu roƙa wa kowa. Allah za mu roƙa ba mu huta ba. Yara aka tsaya aka yi addu'a, jama'a aka tsaya addu'a, aka samu albarka, ni'imomi suka yi, fitintunu Allah ya yaye wa mutane. Ba zamanin ku ba ai. Ai akwai fitina yanzu, an rusa gidan wani ko an wani abu, ba wasu na baya ma za su taso su ji wannan damuwa ba, amma aka samu ni'imomi aka yi abubuwa nawa za su mora, wanda ma ba a haife su ba za su mori wannan abu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, "Allahu yaghdab in tarakta su'alahu." Allah yana fishi in aka daina roƙonsa. Shi yana so a roƙe shi. Wani ya kawo baitoci ya ce, "Allahu yaghdab in tarakta su'alahu," Allah yana fishi in ka daina roƙonsa. Wa bani Adam hina yas'al yaghdab. Dan adam ne in ka roƙe shi zai fishi. Don Allah kam, aka ce misali da daga farkon zamani har ƙarshen zamani za a roƙi Allah ga abun da ake so, kowa ya roƙi Allah. Allah zai ba wa kowa, misali kamar teku ne, a sa a cikin teku ka sa allura ka ɗaga, me zai rage a ruwan?
Ko drum ka cika ka sa, me zai rage a wajen? Allah zai ba kowa. Dan adam ne, maybe ka zo bayan wata ko kuwa bayan abu nan, wannan ma ya zo sai ya tuna ko zai kare. Amma Allah ba haka ba. Ya ce addu'a min asbabil farji. Addu'a shine dalili kaga buɗi a rayuwa. Sai kaga Allah ya wa mutane buɗi mai yawa. Kashfil burri, in ana cikin matsayi, cikin wahala ko wani abu, sai kaga Allah ya wa mutane buɗi wannan ma. Kashfil bala'i, in wani masifa ya faru kuma, addu'a shine maganinsa. To me za mu yi? Sai mu tsaya mu yi ayyuka da muke yi. Garinmu za mu sa shi, ƙasanmu za mu sa shi, duniya gaba ɗaya mu sa shi addu'a. Annabi ya ce fa duk lokacin da Allah ya baka iko kana addu'a, ka tuna da wani ka sa shi addu'a, duk abun alheri da ka roƙa masa zai samu, kai ma za ka samu. Me yafi wannan? So iyayenmu, shugabanninmu, yaranmu, jama'anmu, kowa mu sa shi, garinmu, ƙasanmu, gaba ɗaya mu sa shi addu'a. Wannan addu'a da kai, Allah ya karɓi wannan addu'a daga zamaninka har bayan zamaninka. Addu'a yayi jama'a suka geru, ko yara suka geru, ko wani al'amari ya geru, nawa za a yi? Yanzu ko gona ne kuka tsaya da addu'a, Allah ya ni'imta wannan gonan ta yi kyau, sai ga abinci an ɗauka an kai wani state ko an kai wani ƙasa, nawa suka mora? So don haka kuma yadda annabi ya ce mana imanin ɗayan mu bai cika sai ka so, in duka muna so mu za mu ba dole sai mu tsaya mu yi addu'a ba. So kuma mu nisanci baƙin ciki, hasada. Kaga mutum yana mutum hasada. Annabi ya ce mana iyyakum wal hasada, mu nisanci hasada. Innal hasada ya'kulul hasanat. Hasada tana cinyewa mutum ayyukansa masu alheri, kama ta'kulun narul haɗaba, kamar yadda zaka tara busasshen itace ka sa masa wuta ko fetur ko kero. Kuma ya ce wa kunu masiruhu fin nar. Makomarsa shine wutan jahannama mai hasada. So in duka ana son juna, wa zai ɗauki kayan wani, wa zai wa mutum baƙin ciki? So don haka jama'a mu da suke neman waɗansu matsayi a rayuwa, ko aiki ne, ko sana'a ne, ko wani me kake nema, a sa su addu'a. Mu sa kowa addu'a. Kuma in filin ayyuka da sana'a ko kasuwa ke, ko aikin gwamnati kake, ko wani irin aiki kai, ko aikin kamfani, ko mai kake yi, ka sa shi addu'a. Ko noma kake yi, ka sa shi addu'a. Duka ku sa shi addu'a. So in abu yayi kyau kan ba an ji ba. Kuma duk lokacin da masu neman suka samu, yanzu mutum yana neman aiki ya samu, ko makaranta ne yake nema ya samu, sai ka sa shi addu'a, alherai da yake wa Allah, Allah ya bashi. So Allah ya bashi, ya je ya samu makaranta ne, yana yi karatu ya zama, ka san me zai zama nan gaba?